Rayuwar Zaituna kashi na 10. Maryam renon cikinta take hankali kwance, laulayin da take ji ma a hankali ya zo ya tafi. Karatu suke babu kama hannun yaro, don haka ba ta da lokacin raki. In dai ba so take ta sake maimaita jarrabawarta ba. Ko sau ɗaya ba ta yi gigin zuwa gida ba, da azumi da sallah duk a Abuja ta yi. TJ ma duk yadda yake so ya ganta kusa da shi, haƙura ya yi don ya san zaman Abuja ya fi mata kwanciyar hankali, ga karatu ga renon ciki. Duk weekend yana zuwa ya ganta, Friday da yamma zuwa Sunday da yamma sai ya tafi. Bayan sallar azumi wata rana ta shiga gaisuwa sashen su landlord ɗinta wanda matar ta dawo daga Umara. "Maman biyu," Hajiya Fatima ta faɗa tana dariya. "Ni na ɗauka zan so na samu kin sauka." "Hajiya, idan na haihu ai bakwai ni kenan." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Allah ya raba lafiya." Bayan sun gaisa ne ta kawo mata tsaraba ta yi godiya ta tafi. Cikin tsarabanta akwai gabaruwa da kuma 'ya'yan zaitun wanda ke cikin wani kwalba mai kyau. Ta ji daɗin 'ya'yan zaitun ɗin nan. Zuwa washe gari a school ta cinye shi tas. Daga lokacin kuma kamar wacce ta zama addicted to it. Sai gashi har komawa ta yi wajen Hajiya Fatima ko akwai 'ya'yan zaitun ɗin ta ƙara mata. Unfortunately duk ta rabar, amma ta ce ba za a rasa a manyan grocery stores ba. Daga wannan lokacin ta zama regular customer a wani ƙaton store wanda ta samu suna sai da 'ya'yan zaitun ɗin. Wata rana da ta je siya babu, ta haɗe rai, sai wata mata a wajen ke cewa, "Ki ce mun kusa samun baby zaitun ko zaituna." Maryam ta yi dariya ta bar store ɗin da zimmar ta nemi wani wajen ko za ta samu. Kafin ba final exams ɗinsu sai da ta yi rashin lafiya. Karatu ne take babu wasa, don in dai tana son cin exams ɗinta dole ne ta yi karatu. Ga cikinta da ya shiga wata 8. Wani weekend da TJ ya zo ya ganta ne ya tsorata da ramar da ta yi saboda stress. Saturday ya tafi Ringim ya ɗauko Asma'u wacce ta zama 'yan mata yanzu, tana JSS 2 kuma alamu sun nuna za ta ƙarasa makaranta don Goggo na son 'yar jikarta ta yi boko. Suna hutu don haka ba wata matsala. Ta ji daɗin zuwan Asma'u don ko ba komai za ta rinƙa taimaka mata da wasu ayyukan, sannan kaɗaici ma na daɗa ƙara mata damuwa. Haka dai ta daure ta yi karatun da daɗi ba daɗi. Da ikon Allah kuma da aka fara exams bata samu matsala ba, don har ta gama bata yi ciwo ba. Washe garin da ta ƙarasa exams sai ga TJ ya zo ɗaukanta, ta ce ba inda za ta je, ba za ta haihu a Zaria ba. Antenatal ɗinta duk a Abuja ta yi, don haka a nan za ta haihu. Duk yadda TJ ya yi da ita, ƙi ta yi, ta ce ba za ta tafi ba. Shi tsoron barinta ita kaɗai yake yi. Gashi Asma'u ta koma makaranta, ita kuma zama da iya ne ba ta so, musamman a wannan yanayi da take ciki. Ganin ta ƙi yarda ne ya sa dole ya haƙura ya bi son ranta, amma ya ce da ta ji wani ciwo ta aika wa su Hajiya Fatima, ta amsa masa da za ta yi hakan. Washe garin ranar da ya tafi da ta kama Monday ta tashi da naƙuda, ta daure ta shiga cikin gida ta sanar da Hajiya Fatima. Hajiya ta shirya ta sa direba ya wuce da su asibitin da Maryam ɗin ke awo. Haihuwa bai zo ba, tun ƙarfe 11 na safe har bayan sallan isha, kusan ƙarfe 9:06 na dare tukunna ta sauka. Ƙatuwar baby girl ta fito duniya. Ba ƙaramin galabaita Maryam ta yi ba kafin ta haihu, saboda girman bebin ma sai da aka ɗan farka ta kafin kan bebin ya fito. Maryam ta ga bone kam, ashe haihuwa ba sauƙi. Zuwa 10n dare an shirya baby an gyara uwarta. Hajiya Fatima ce ta tsaya wa Maryam. Daga gidanta aka kawo musu komai. Duk da babu wata matsala, amma an ce gara Maryam ta kwana ta huta tukunna kafin a sallame su, don haka a asibitin suka kwana. Hajiya ta yi wa Maryam kawaici, don ko da mai aikinta ta zo akan ta bari ta kwana da Maryam ɗin ƙi ta yi, ta ce ta je ba matsala. Washe gari da safe ƙarfe 9:30 na safe aka sallame su suka wuce gida. Baby kam tana cikin ƙoshin lafiya sai barci da cin abinci da kuma kuka. Da suka dawo ne Maryam ta yi amfani da wayan landline ɗin Hajiya ta kira ofis ɗin su TJ. Baya ma ofis ɗin, colleague ɗin shi ne ya ɗauka. Ta bar mishi saƙo akan a sanar da shi ta sauka lafiya. TJ na dawowa da aka sanar da shi ya kama tsallen murna. Haka ya tattara ya koma gida. Cike da farin ciki ya sanar da Iya cewa Maryam ta haihu. Buɗan bakin Iya sai ta ce, "An dai ɓata mana zuriya." TJ ya ciji leɓensa na ƙasa yana jin zafin kalaman Iya. Da yamma ya isa Abuja, inda Maryam ta koma sashin su Hajiya saboda Hajiyan da ta nemi ta dawo wajenta. TJ ya ɗau baby wacce ke baccinta hankali kwance. "Wakey wakey princess, daddy is here." Yana maganar yana shafa fuskarta da babban yatsarsa. Maryam ta kura masa ido tana murmushi. Ya ɗago ido ya kalli Maryam ya ce, "Dama na gaya miki princess ce. Sannu daddyn princess."
Allah ya raya mana ita da imani. Maryam ta amsa da amin. Ya rankwafo ya kissing goshin Maryam ya ce, "Na gode da wannan kyauta." Ta tunkuɗe shi ta ce, "Dole ka ce ka gode tunda kana can kana hutawa ka bar ni da wahala." "Sorry my queen, kin san da akwai yadda za a yi na maida ciwon jikina da zan yi. Tunda kika yi nauyi dear, ban taɓa samun kwanciyar hankali ba sai yau. Ke ma kin sani. A hakan the last time da ka zo sai da ka yi, sai da na yi me?" Ta ɗan ja kumatunsa ya yi dariya ya ce, "Maryam, kin san idan kina kusa da ni tamkar magnet nake komawa. Idan ban ji ki a jikina ba bana jin daɗi." "Sorry Mr. Magnet, ni da kai sai bayan shekara 2 idan na yaye Adaeze." "Adaeze? Princess," Maryam ta amsa masa. "Wani suna ya kamata mu sawa Adaeze? The last time da muka yi maganan kin ce na bari ki haihu lafiya tukunna. You decide." "No, we decide. Duk abin da ka sa mata, ni dai zan kira ta da Zaituna. Zan ba ta labarin yadda kika yi ta yawon neman 'ya'yan zaitun, kwararo-kwararo, lungu-lungu." Sun tsaida magana akan za a yi wa Iya takwara, amma za su dinga kiranta da Zaituna. Duk yadda ta so ta kauce wa zuwa Zaria a ranar bai yi ba. Don shatan mota TJ ya ɗauko suka wuce Zaria bayan sun yi wasu Hajiya Fatima sallama. 8 na dare ta ɗan wuce kaɗan suka isa gida. Suna shiga kamar yadda ya saba ganin su hakan ce ta faru domin kallo suke yi dukansu biyu. Ga falon nan kaca-kaca, sun ci abinci amma ba su tattara kwanukan ba. Maryam ta daure ta ce, "Barka da dare Iya." Hajju ce ta iya cewa, "Sannu da zuwa, ya jiki?" Maryam ta amsa da sauƙi. Da ta zo za ta shiga ɗakinta ne ta ji maganar da TJ ya faɗa da kuma amsar da Iya ta bayar. TJ ya miƙa wa Iya Baby Zaituna yana faɗin, "Iya, ga takwararki ta iso." "Allah ya kiyaye 'yar zina ta ci babban suna kamar nawa." TJ ya haɗiyi miyau da ƙyar yana kallon yadda Iya ta koma gefe don ma kar ya ɗaura mata baby a cinya. Maryam na shiga ɗaki ta zauna a bakin gado ta kifa kai da gwiwa. Kuka take son yi amma kuma ba amfanin yin kukan. Ta ɗago ido tana sauke ajiyar zuciya daidai TJ ya shigo ɗakin ɗauke da baby. A gefenta ya shimfiɗa baby da ke bacci ya ce, "Maryam, I'm sorry." Ka yarda da maganar da ta faɗa kenan? No, din maganar ta wuce. Ya durƙusa gabanta ya kamo hannayenta duka biyu. If only Iya ba mahaifiyarsa ba ce, if only zai iya cewa Iya ta bar gidansa ta fita a rayuwarsu, amma ba zai iya ba. Tunanin da yake yi kenan a zuciyarsa, bai san wani kalma zai faɗa ma Maryam ya tausasa mata zuciya ba, da haka ya ci gaba da murza hannunta a hankali. Kwanansu ɗaya ya kai Maryam Ringim, zo ka ga murna a wajen Goggo da sauran 'yan uwan TJ wanda suke son Maryam ɗin tsakani da Allah. Kowa ya ga baby sai ya ce kamannin Maryam ta ɗauko, sai kuma yanayin idon TJ da take da shi. Goggo da kanta ta fara yi wa baby da mai jego wanka. Ana gobe suna Pendo ta taho daga Dutse da 'ya'yanta biyu, Mustapha da Binta. Da yamma aka yi wa Maryam ƙunshi mai kyau, ja da baƙi, wanda ya ƙara fito da ita. Lokacin da Goggo ta ga TJ ya zo shi ɗaya, sai ta tambaye shi me yasa ya baro Iya da Hajjo a Zaria. Bai ɓoye mata komai ba, ya sanar da ita abin da ya faru game da sheganta Zaituna da Iyan ta yi. "Ban san ya zan yi ba Goggo. Wai dama don a samu sulhu tsakaninta da Maryam yasa nake son yi mata takwara. Kuma ta ce in dai na sa wa Zaituna suna Aisha bata yafe ba." Goggo ta yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ta ce, "Ka ci gaba da haƙuri Shehu, duk munin uwa ba a canja ta. Tunda ba ta son a mata takwara shi kenan, Allah ya raya mana Zaituna. Insha Allahu yadda ta ƙi ta sai yarinyar nan ta zama alkhairi ga dukkan gidan nan. Sai tauraron ta ya haskaka ko'ina, kuma Iya sai ta yi dana sanin furucinta." TJ ya amsa da amin. Ranar suna kam an yi liyafa na gani na faɗa. Ko lokacin sunan Sadiq ba a yi shagalin da aka yi a sunan Zaituna ba. Wasu da suka ji sunan da yarinya ta ci sai abin ya musu bambara ƙwai. Ga sunansu na gargajiya da aka saba ji amma an tsallake an tafi wani suna wai Zaituna, wanda suke da ilimi sosai cikinsu kuwa sun yi na'am da wannan suna. Goggo ta ce sai Maryam ta yi 40 kafin ta koma gida. Shi dai TJ bai so ba, ya dai haƙura ne kawai. Ita kuwa Maryam dama ba ta ɗokin komawa gidan. Har yau furucin da Iya ta yi na cinta. Har Maryam ta yi 40, Iya ko Hajjo ba wanda ya zo Ringim. TJ kaɗai ke zirya tsakanin Zaria da Ringim. Duk weekend sai ya zo ya ga princess ɗinsa. Ana gobe za ta koma Zaria da yamma sai ga Inna Yalwa ta zo wajen Goggo da wani yaro da ba zai wuce shekara 6 ba. Wai ta kawo shi ne ya sallama da ubansa za a kai shi almajiranci. Maryam ta ƙura wa yaron ido, tausayi ya bata, bata san ɗan waye ba a gidan, amma yana ɗan shigen kamanni da Usman yayan TJ, shi yasa ta yi hasashen ko ɗansa ne.
Goggo ma dai ta yi jajen wannan abu don gani take Auwal ya yi ƙaranci, sai dai ya za ta yi tunda dai ba ta da iko da shi. Bayan tafiyar Inna Yalwa sai Maryam ta tambayi wace ce ita. Mahaifiyar Hauwa ce, Hauwa marigayiya matar Manga. Goggo, ba dai Hauwa ta rasu ba? Ta tambaya cike da tsantsan mamaki, tana ƙoƙarin tuno Hauwan wacce ke cike da tsananin kunya. Lokacin da TJ ya dawo daga bautar ƙasa, Usman Manga ya auro Hauwa, shekaranta 12 a lokacin. Maryam da Pendo suka je ganin amaryar da aka kawo daga ƙauye. Bayan sun dawo ta dinga yi wa TJ complain, wai ta ya zai bari yayansa ya auri yarinya ƙarama haka. TJ ya ce ba shi da ikon hana ɗan uwansa abin da ya yi niyya. A wajensu hakan ba komai ba ne. Ta dinga tausayin yarinyar kasancewa uwar gidan Usman na da masifa. Tana ɗaya daga cikin masu aibanta Maryam lokacin da ta zo gidan. Goggo ta ce, Hauwa ta rasu ai ya kwana biyu. Lokacin kina makaranta ne shi yasa baki sani ba. Maryam ta ce Allah ya ji kanta, Goggo ta amsa da amin. Washe gari da TJ ya zo ta masa maganar Auwal da za a kai almajiranci da rashin dacewar hakan. Tunda mahaifiyarsa ta rasu, kakarsa ta tafi da shi ƙauye ta ci gaba da renonsa. Ko girma bai yi ba, wai za a kai shi wani gari almajiranci. Ganin Maryam ta damu da yaron ne yasa ya yi wa yayansa magana akan yana so a bashi Auwal. Usman ya ce ai Auwal ɗansa ne, ba komai. Tare da shi suka je ƙauye suka karɓo Auwal ɗin. Sun samu ma ana jiran isowar malamin da zai tafi da shi ne. Da rabon dai Auwal ba zai yi almajiranci ba, shi yasa suka riga malam ɗin zuwa. Maryam ta ji daɗi da TJ ya damƙa mata amanar Auwal, har yana tsokalar ta wai ta zama uwar biyu, ga Baby Zaid ga kuma Auwal. Haka suka tarkata suka tafi da shi Zaria. As expected, sai da Iya ta yi bore akan bata yarda Auwal ya zauna a wajen Maryam ba. Haƙuri ya ba wa Maryam sannan ya damƙa wa Hajju amanar Auwal, amma a gaban Iya ta ce ba za ta iya riƙe shi ba. Ita ma fama take da kanta, wai ciki gare ta. Ƙarshe dai ɗakin Iya aka ajiye shi. Zaman nasu dai gashi nan gashi nan dai. Maryam na kaffa kaffa da Iya, amma duk da haka kullum sai ta zage ta ga habaici. Zaituna kuwa ko sau ɗaya bata taɓa ɗaukan ta ba. Da farko Iya ƙin cin girkin Maryam take yi. Sai ranar da Hajjo ta yi biris ta ce in dai Iya ba za ta ci girkin Maryam ba, to sai dai in ta shiga kicin ta dinga dafa wa kanta, amma ba za ta mata wani girki ba. Iya ta ture abinci gefe ta hau fushi, da yunwa ya ishe ta, ta ce Auwal ya je ya ɗauko mata abincin. Daga nan labari ya sha bamban, don sai dai ta mutu, amma Maryam ta fi Hajjo iya girki nesa ba kusa ba. Ko ita Iyan ba za ta iya sarrafa abinci kamar yadda Maryam ke yi ba. Daga nan kuma Iya ta samu tsirface-tsirface duk don ta musguna wa Maryam. Ta ce abu kaza za ta ci, a'a abu kaza bai mata ba, wani abin daban da babu shi a gidan za ta ci. A haka dai Maryam ke daurewa tana bin sau da ƙafa. Daga baya kuwa sai Iya ta kira Maryam ɗin ta ce da ranar girkinta da ba nata ba ita za ta dinga yi har sai Hajjo ta sauka. Ana maganan wata 5 a gaba. Maryam ta ce ta ji. Ganin an yi sati tana girki TJ bai yi magana ba, ya sa ta gane da yardar shi kenan Iya ta saka mata wannan doka. Ranar tana ba wa Zaituna nono sai ga Auwal ya shigo da gudu. Dawowarsa kenan daga makaranta. Kusan dai Auwal kwana kawai yake a ɗakin Iya, amma Maryam ita ce ɗawainiyarsa, wanka da wanki duk ita ke yi. Mommy, wai gashi in ji baban Lucas ya ce na baki, ya faɗa yana miƙa mata wani ƙaton envelope. Ta amshi envelope ɗin tana tambayar sa a ina suka haɗu. Ya ce ya zo zai shiga gida ne ya kira shi ya bashi wai ya kai wa mominsa. Sai da ta gama feeding Zaituna ta kwantar da ita sannan ta buɗe envelope ɗin ta fara dubawa. Nan take fuskar ta ya washe da murmushi. Mommy, goya min ita. Muryan Auwal ya fargar da ita. Ba yanzu ba, ka je ka cire uniform ɗinka ka sa kaya sai ka zo na zuba maka abinci. Ya ce to, sannan ya fita da gudu. Da dare ta nuna wa TJ takardar samun aiki da aka kawo mata, wanda aikin ma ta nema ne ba tare da sanin TJ ba. Maryam, yaushe wannan? You are too busy, Barkindo. Ka daina damuwa da halin da nake ciki, balle ka san me nake buƙata. Maryam, ki min uzuri dan Allah. Aikin ginin da nake yi duk shi ya ɗauke min hankali. Zan koma Kaduna da zama, zan dinga zuwa muku a weekend. Idan kana so zan iya tafiya da Auwal. Yayi sukoko yana kallon ta har ta gama bayani. Maryam, ina za ki tafi min da ‘ya? Maryam, dududu nawa princess take da za ki tafi da ita wani gari aiki? Besides, aikin kotu ne fa, a ina za ki dinga ajiye ta? I knew it. Saboda matarka na da tsohon ciki kar nani ta tafi ta barta da wahala ko? Maryam, Tijjani please, ba sai ka yi wani ƙarin bayani ba, na fahimci komai. Maryam, ba abin da kike tunani ba ne wallahi. Zamanki a Kaduna ba zai yiwu ba. Kuma ki dinga to and fro tsakanin Kaduna zuwa Zaria, expenses ɗin zai yi yawa. Ba wallahi duk ba wannan ba ne babban damuwa na. Damuwar shine Zaituna, ba za ki ji daɗin aiki da reno ba.
Ya wuce, ta faɗa tana kwantawa kan gado ta ja bargo. Maryam, Maryam, ta ƙi ta kula shi, hakan ya sa ya hau gadon shi ma. My love, na miki alƙawarin zan nema miki aiki a nan Zaria, amma ki haƙuri da maganar Kadunan nan. I know saboda iya kike son tafiya, ba don komai ba. But Maryam, ki dinga tausaya min don Allah. Duk lokacin da ba kya gidan nan ina wahala. Maryam, ke ce hasken gidan nan, ke ce farin ciki na. Ina buƙatar ki kusa da ni. Amma Maryam, what about Zaituna? Ta ya zan dinga bata kulawa idan bata kusa da ni a koda yaushe? Maryam, ya kai hannu zai taɓa ta, ta buge hannun. Leave me alone, ta furta da ƙarfi, wanda hakan ya sa Zaituna da ke kwance tsakiyar su ta kama kuka. Ya ɗau Zaituna ya fara lallashinta. Ita kuwa rufe kunnuwanta ta yi don ma kar kukan Zaituna ya dame ta. Ga uwa uba haushin TJ da take ji. Har zai ce idan bata gidan baya samun farin ciki, bayan daga ta ɗan kwana 2 bata gidan shikenan boom, sai kaga Hajjo da ciki. Why on earth does she love this man so much? Yadda take jin ta yanzu kamar ta tattara kayanta ta bar masa gida, ta yi nisa da shi har abada, ta rabu da tsiyar uwarsa da matarsa. But ba za ta iya ba despite everything. Son TJ na maƙale a zuciyarta, so ne da ya bi jininta ya ratsa dukkan sassan jikinta. Tana jin sa ya shimfiɗa Zaituna wacce ta koma da bacci, ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya. Ki yafe min Maryam, na san ban miki adalci ba, na san na nuna miki son kai, ki haƙuri na sama miki aiki a nan don Allah. Wallahi ko na kwana ɗaya ne ba ma tare bana jin daɗi. I mean it, Maryam. Kuma idan za ki adalci, ke ma kin san a wajen ki kaɗai nake samun soyayya, kulawa, tattali, nutsuwa, farin ciki da kwanciyar hankali. Shiru ne ya biyo bayan maganganunsa, daga baya ta ji ya ce, I love you, Maryam. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.